مكية وهي 8 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ga suratul sharhi ko sura ta 94 a Qur'ani, kuma ayoyinta 8 ne, makiya ce. Bismillahir rahmanir rahim.
ألم نشرح لك صدرك.
Mu saurari wannan sura za mu amfana. Wannan Allah zai tabbatar ni'imomin da iwa Rasulullahi. Yace alam na sharah, istifhami ne na takariri, ma'anarsa ai sharahana laka ya Muhammadu sadaraka, mun buɗe kirjinka, mun yalwata hi, mun wasu ahi, kirjinka ba irin na kowa ba ne. Ka san da ya je hannun Halimatu Sadiya yana ɗan shekara 4, ita ba ta so a fita da shi ko ina, amma abokai su zo su ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo ya riƙa mai kiyo, he bi su. In sun je su ganganin mu'jiza annabi kan itace kan duwatsu, to nan sun je sai ga wani ƙaramin dibino yayi 'ya'ya, sai suka ce ku zo ga dibinan nan, duk wanda ya tsinko nasa ne. Sai suke ta jefawa, in ya faɗo wannan ya ɗauka, in ya faɗo, amma annabi shi yayi jifa ya jifa, dibino baya faɗowa. To sai ransa ya ɓaci, ya gaya kowa ya samu ni ban samu ba. Da ya ɗau abin jifa ya fusata ya jefa dutse dibino, maimakon tutar dibino ta faɗo ta 'ya'ya, gaba ɗaya saman dibinon ya tuƙe ya tuntsuro ƙasa, kawai sai icen dibino a tsaye ba kai. To kaga an yi laifi ko? Sai suka iba da gudu. Daidai nan sai Allah ya tura Jibrilu da mataimakansa, suka zo ta sama tankar wasu manyan tsuntsaye, suka bi su, suka ce shine wannan shine, sai suka ɗauke manzon Allah. Su yara sai suka je gida suka ce dibino muke jifa, amma ga wani ya karya masu dibino, masu dibinon ma sun kama shi, kasu yanka shi ma. Sai aka ebo kayan yaƙi aka shiga duwatsu, ashe manya ne a dajin. Su Jibrilu sun je sun kantar Rasulullah, suka tsaga kirjinsa, suka ɗauko zuciya, suka cire da ban shedan, suka cika ta da haske da imani da yardar Ubangiji da tausayi da imani da amana, suka mai suka ɗinki. Dan a hadisi Anas dan Malik ya ce in muna zaune da manzan Allah, ka san ƙirjin annabi akwai gashi da yawa, ya ce yana ganin ɗinki a ƙirjin manzan Allah ga hinan inda aka ɗinka, da zare aka yi, da allura ce, da musalla, Allah shi ya sani. Tiyata kenan da aka fara a duniya. To yasa ce kirjinka ba irin na kowa ba ne. Duk duniya ba mai hankalin annabi, ba mai kyautarsa, ba mai baiwa, ba mai tausayinsa, ba mai jin kansa. Shi yasa sai ka je kai marwauta kamar sa tsiya, shi kuma sai ma alheri. Yasa ne ce alam na sharah laka sadraka, ai sharahana laka sadraka ya Muhammad bin nubuwati wa ghayriha, mun buɗe kirjinka ya Rasulullahi.
ووضعنا عنك وزرك.
Ka ji fa, wa wada'ana anka wuzraka. Eh, zuciya ka san dama ƙirjin a nan komai yake na dan adam, ita ce ke ba da comment a jikin mutum. Kirjinka nan akwai abubuwa daban-daban a cikin zuciyar mai yanzu nan, akwai nafsu, akwai hawa, akwai kalbu, akwai akalu. To da kalbu da akalu suna na ƙirjin kowa, su suke sa dan adam idai wata sai su bata mar, sai su zuga shi, ka damu kanka, ga wannan abin da ya ga dama yi yake, me ya rasa? Sai ka ga mutum da yana abu, sai ka ga yana wani abin kamar baki ba, ya canja. To akwai nafsu, akwai hawa, su kuma da'iman hede su ce dan adam ba daidai ba, su zuga shi, su bata man lokaci. Yasa ka ji a Hausa ana kullun alasa mu fi ƙarfin zuciyarmu, ko ba haka ba ne? Akwai wani mutum ya fi ƙarfin zuciyarsa, in ta ce yayi baya yi. Gari hewa ya ƙarfe shida ya buɗe gidansa, irin an tahi da sassafe ba abin karyawa, ana tunanin ina za a je nema, he ga sabon dinare wani ya yara tsakar titi, ba ko kuma a layin 6 na safe, dinare fa. Kamar yanzu ka tayi kana tunanin ina rera 10, he ga wata jakar kuɗi cike da 500 500. To ko 500 ce ƙwaya ɗaya, ina ga har gun mai shayi aji. Amma kawai ya zo kusa da dinaren ya wuce ya ki ɗauka, sai da ya nisa ya ce ka titin nan ba kuwa, ga ni mabukaci, alherin na Allah ne bani. Ya kamo hanya zai dawo, he ya tuna mai cewa zon ɗauka ɗin nan fa zuciya ce. Ya ce wannan in na kula ta za ta ziga nan taɓa kayan wani. He ya ce bari ne maganinta. Da ya dawo kan dinanar ya tsaya, sai yake cewa zuciyar na dawo, fito ki ɗauka matafi. Yake nuna ƙirjin za ta fito. To akwai kalbu, akwai akalu, akwai nafsu, akwai hawa da a ƙirjinmu, akwai kuma shaja tana nan a gefe. Ita da'iman dan adam sai dai ta sa ya daidai. To mataki na shida da na bakwai su ne suke da wahala. Eh, sai manyan bayan Allah. To kaji Allah sai mu mallaki zuciyarmu. Yasa yake sharahana laka sadaraka ya Rasulullahi, ai kirjinka ba irin na kowa ba ne. Wa wada'ana anka wuzraka, kuma mun sayar ga barinka nauyi.
الذي أنقض ظهرك.
Wannan wanda ya nauye bayanka, eh, zaharaka ko wanda ya nauye ka. Dan Allah ya ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara. Kaji da annabi zai laifi ma an yafe, balle ba za a yi ba, an sa kyaure gaba da baya. Amma kullum yakan cewa ina istighfari sau 100, sau 100.
In ya zauna a fada aka ga ya shiru, sahaban da ke kusa da ya ce sai ga bakin annabi na motsi. Yace da nan shiru sai ji annabi yana cewa rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Istighfarin annabi, Allah ya gafarta mana.
ورفعنا لك ذكرك.
Mun ɗaukaka ambatanka. Eh, duk inda aka ce la ilaha illallah sai wani ya ce Muhammadu Rasulullah. Dan da aka halicci Annabi Adamu ya buɗe ido ya atishawa an samu rai, abin da ya fara gani la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Eh, kuma ya aka zo za a zai taba na Hawwa bayan an halitta ta, aka ce sadaki, aka ce me zai ce, aka umarce da salatin manzon Allah. Yasa kaga in zaka shigo musulunci sai da manzon Allah. In ka ce la ilaha illallah baka shigo duka ba, sai ka ce Muhammadu Rasulullahi. Ba abun bauta da gaskiya sai Allah, shi ko Muhammadu jakadan Allah ne, ya iso da saƙon Allah. Kuma ka gaskata dukkan wani annabi da ya wuce. Kaga to sannan in za a yi wayar huɗu ba in an haife shi sai an ambaci annabi, ɗaurin aure sai da manzon Allah, kiran sallah sai da sunanka, ta da ikama sai da kai, tahiyar sallah sai an ambaci manzon Allah. Eh, yasa jama'a mu dage da salatin annabi, dan in ka dage da salatin annabi halitta kama kyau za ta ƙara, sallallahu alaihi wasallama. Kuma a yafe ma zunubin ka in kuɗi kake so a baka. Ai duk wanda ya so Allah shikenan. Yasa wanda ya rasa annabi ya shiga uku. Eh, wanda ya so annabi ya shiri ba ta nan ake kamun kafa. Eh, sai a samu shiga. Kaji mala, yasa kullum ba dama ido ikibta ko sukut din agogo ya harba a duniya sai an ambaci annabi. Ba da zama kai sallah azhar ba, ladane suna ashhadu anna muhammadar rasulullah. To muna gama tuni wasu ƙasashen la'asar ta yi, sun gama wata ƙasa ko magariba ake, kuna gama magariba wata ƙasar an karɓi isha, ana gama sallar isha nan ƙasashen duniya asuba ta barko. Ko yaushe ambatan annabi ake. Allah da kansa ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim.
فإن مع العسر يسرا.
Yace lalle tare da kunci sauƙi zai zo. Kaji mala, da kafare in za su wuce ne ta kusa da sahabbai sai su riƙa ce haba addinin gaskiya ne za ka gansu cikin wahala haka kaza kaza kaza. To shi wannan aya ta sako sai annabi zo ya ce abshiru atakumul yusru, eh lan ya galibu usrun yusraini yusraini. Yace ai kunci ɗaya bai sirrin jaye sauƙi bi ba. To kunci ɗaya gashi nan, bayan kunci akwai sauƙi.
إن مع العسر يسرا.
Lalle tare da kunci akwai sauƙi, saboda haka bayan wannan kunci sauƙi zai zo shi. Shiddatun ba sauƙi kenan, yusra suhulata sauƙi zai zo. Eh, to saboda haka kaga ashe saukin biyu ne kuncin ɗaya. Al'usur al'usur ma'arifa, yusra kuma na kira ce. Na'am.
فإذا فرغت فانصب.
Yayin da ka gama ibada, yaƙi ko waninsa ko sallah, ka ji fa a ta'iba fi du'a'i, ka wahala da addu'a. Yasa ashe aka gama sallah laifi ne mutum ya tashi, babban laifi. Allah ne umarce ka zaura ka roƙe shi, saurin da kake za ka nema ga me baka, kana roƙarsa in ka fita sai haɗa ka da abin. Yasa jama'a daina wasa da addu'a, mu tsananta addu'a cikin rayuwar mu, a dinga addu'a sosai. Eh, ita addu'ar ibada ce kanta, kuma sannan ka nuna kai bawan Allah ne, kuma kana zaune lafiya zaka dage da addu'a. Dan ya ce ta'alam ila Allah fi rukai ya alimka fi shidda. In kana zaune lafiya kake ta addu'a, in wani abu ya zo sai Allah ya lamunce abin. Katuwar masifa ce amma sai ta wuce kai ba san ma ta zo ba. Eh, dama an riga an san ka a halalar Allah, nan ake addu'a. Da haka yanzu wani in ya zauna ya fatiha kafa bakwai daidai yake da wanda zai zauna ya ja ta 12,000. Yo ai dama shi na Allah ne. Ko yanzu wani ya ɗau biro ya rubuta takarda ya ce je ka banki ka karɓi kuɗi, in ka je sai su baka kuɗin, suna karanta sun san shi. Ba haka ba ne? Daidai yake da wanda ba san shi ba ko? In ya je ba ya kore shi ba ma. To dan dai shi Allah akwai karamci, duk abin da kake ran da ka zo sai ya karɓe ka. To amma ba za ka yi daidai da wani ba, kuma wani ya wani har abada. Eh, saboda haka ake son mu ninka addu'a al'ummar annabi. Dan za ka ga musamman ran juma'a malam wai da an sallah wani ma haushin limamai suke ji suna doguwar huɗu ba. Ibada irin ta juma'a fa babban rana a gurinmu, kuma ya ce dan ibada wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Mu daina wasa da addu'a. Amma ana sallah mutum ya fita daga masallaci kamar barawan takalmi. Ai ka ji masu magana suka ce almunafiqu fi masjidin ka ɗaya fi kasafi. Munafiki cikin masallaci kamar tsuntsu ne a keji, ba gidansu ba ne, yasa in ya shigo baya nutsuwa. Shi Allah Allah yake fita. Tsuntsu a keji zai nutsu? Ga tsaba ga ruwa amma ya ki nutsuwa, kuma ba yanka shi za a yi ba, ajiye aka yi dan ado. Yasa akwai hadisin annabi yake cewa idza ra'aytumur rajula malazim al-masjidi fashidu lahu bil iman. In kaga mutum ya lazumci zuwa masallaci ku shida iya da imani, in ji manzo Allah. Gidan ma menene masallaci? Yasa ko a gida kake ko a masallaci a dinga addu'a. Eh, Allah yana umartar mu da addu'a jama'a.
Kaga annabi in ya gama sallah ai baya tashi. In ya sallama ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. Duk sallar da ya yi istighfari sau uku. Sai ya ce Allahumma anta salam wa minka salam fahayyina bis salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata. Sai ya ce wala yanfa'u zal jaddu minkal jaddu. Sai karanta ayatul kursi. Da annabi ya ce duk mai karanta kursi ƙarshen sallah ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai dai mutuwa. Kaga Allah da dumu yan aljanna ne. Ai kullum muke sallah ma ja kursi ko maganar annabi wata tashi. To in ya gama kuma sai yayi abin da muke salasa wa salasina. Subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, Allahu akbar 33. Amma in akwai uzuri mai muhimmanci iya sauri to goma goma yake. Subhanallah, subhanallah, subhanallah sau 10, walhamdulillah, walhamdulillah sau 10, shi ma na ƙarshe 10, sai ya cike da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu har zuwa ƙarshe. Sai samu mutum ya sallah don Allah ya dinga zama dan minti 3 ka bai kanka ko 5. Allah ba mu lafiya, Allah kare mu, Allah yi mana kaza, Allah yi mana kaza. Eh, ba kai ibada ba, ta zauna ita ma ibada ce addu'a. Eh, shi ya umarta ya ce in an roƙen zan karɓa, to mu dage bai ta roƙon nasa. Kuma kar ka ce kayi addu'a kaga shiru, ya amsa. Ya amsa, ta yi wata masifa ce ta taho ya kawar ma da ita. Kai ko wani abu kake nema kila ba wannan ba. Eh, to mu je mana.
Wa ila rabbika farghab.
Kaji malam ya ce wa ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka kai kwaɗayi. Nan ya ce ka kaskantar da kanka. Na'am.
Suratul Tini makkiyatun wa hiya 8 ayat.